Wannan wanda ya ce siyasa ta fi sallah, kun taɓa jin Allah ya faɗi haka ko annabi? Wannan kun taɓa jin Allah ya ce siyasa ta fi sallah ko annabi? Wannan wanda ya ce mata su fito su yi zina su yi karatu, kun taɓa jin Allah ya faɗi haka ko annabi? Wannan wanda ya ce jefa ƙuri'a ya fi khamsu salawati, kun ji Allah ya faɗi haka ko annabi? Wannan wanda ya ce tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi tsayuwar Arfa, kun taɓa jin Allah ya faɗi haka ko annabi? Wannan wanda ya ce Kadiriya kafirci ne, Tijjaniya kafirci ne, Salatul Fati kafirci ne, Jawara, kun taɓa jin Allah ya faɗi wannan fatawa ko annabi? Mun yadda ya zo muftin Izala, amma ba muftin musulunci Najeriya ba. Sai aka yi ta magana, aka yi ta magana. Wazirin Katsina sai ya ce, ma Dahiru, da Allah a wuce, zaɓe ya zauna, in mun biya ma Dahiru zama za mu ta yi nan har rana ta faɗi. A wuce kawai, zaɓe ya zauna. Ce wallahi zaɓe bai zauna ba. Allah. Kuma ina faɗin wannan magana a matsayina na memba cikin wannan majalisa ta koli ta musulunci, kuma ina wakiltar dukkan memban da bai zo ba, kuma ina wakiltar ma dukkan musulmin Najeriya da ba ɗan Izala ba. Ba mu yadda ya zama muftin musulunci ba sai da muftin Izala. Ce da Allah, abin da yasa ba a shiya da kai, ba ka jin turanci. Na ce gaskiya ne, ba na jin turanci. Chairman turanci ne, secretary turanci ne, treasurer turanci ne, muftin ma turanci ne.
Za mu tashi akan aya ta 181. Zai ja mana ayan Qur'ani shi na Sayyidi Aliyu ibn Sheikh Ibrahim Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Wannan aya idan manzon Allah ya karanta ta yakan ce hazihi lakum, wannan ayar taku ce ta bani Isra'ila. Ubangiji ya ce min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A cikin jama'ar Annabi Musa akwai mutane tsayayyu akan gaskiya, suna shiryar da mutane akan gaskiya, kuma suna yin hukunci wa mutane akan gaskiya. To wannan tasu ce, yanzu wannan kuma taku ce. Wa mimman khalaqna, a cikin waɗanda muka halitta, ummatun, akwai al'umma, yahduna bil haqqi, masu shiryar da mutane akan gaskiya, wa bihi, da kuma gaskiyar ne suke yin adalci. Ma'anarsa, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin alal haqqi hatta yati amrullah. A cikin wata riwaya hatta yati, la yadurruhum man khazalahum hatta yati amrullah. A cikin jama'a ta, al'umma ta, akwai waɗansu jama'a kullum ba su gushewa su ne akan gaskiya, wanda ya saba musu ba zai cuce su ba. Za a same su kullum har tashin duniya, har lokacin da Annabi Isa zai sauka. Su waɗannan su ne rijalul ghaibi da ake cewa akwai 300, sannan akwai 40, sannan akwai 12, sannan akwai guda bakwai, sannan akwai guda huɗu, sannan akwai ɗaya akan huɗu. Ana kiransu rijalul ghaibi. Idan ɗaya ya mutu, maza maza sai a ɗauko daga cikin na ƙasa a mayar a gurbinsa. Misali, shugabansu shine Qutbul Aqtabi Al-Khalifatu Anillahi Gausi, da ya rasu ya ɗauko cikin na ƙasa da shi a cikin mutum huɗu, sai a mai da A mai da shi wurinsa. A cikin mutanen da suke ƙasa da shi kuma sai a ɗauko wani a mai da shi, har a dawo wajen su 30, har a dawo wajen su 40 ɗin, har a dawo wajen su 300 ɗin. Wannan lamari ne nasu na waliyai, su suka san abinsu, kamar yadda ka san kowane fanni, wanda suka san fannin su suke magana a kansa, ba kowa ne zai magana a kansa a gane abin da ake nufi ba. Su waliyai na zamanin manzon Allah da kowane lokaci ma'aikata ce ta asiri ta Allah, ma'aikata ce ta asiri ta Allah wanda ba su da uniform. Idan annaba su suna da uniform, shine wato mu'jizarsu. Da mutum ya saba musu ya ce bai yadda ba, bai yadda ba, sai Allah ya kore shi daga rahama, ya mai da shi dan wuta na har abada, ya mai da shi maki. Su kuma wannan waliyan su kan idan ka ƙi su, to kar ka zage su, kar ka yi gaba da su, za ka samu sauƙi. Don tun da yake malamai ne, ga malamai nan barje wanda ka ga dama duk ka bi za ka samu shirya, amma kar ka cuce su. Domin in ka cuce su, man adali waliyan faqad azantu bil harbi, duk wanda ya gaba da waliyi na, Allah ya ce ni ko na sanar da shi zan yaƙe shi. To yaƙi da Amerika ma ba kyau, balle yaƙi da Allah. Kuma komai ilimin mutum in yayi gaba da su waliyan, sai Allah ya tuɓe masa ma'anan ilimin, kamar yadda makaranta ne a wannan dan Bal'am dan Ba'ura a cikin karatun mu da ya wuce. To bismillah ta zo. Bismillah ta zo. Yi haka da hannu. Haka. Haka da hannu. Ki la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, kice kin yarda tun daga zuciyarki har bakinki Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama da ƙasa, shi ya komai ya kowa, shi kaɗai ne abin bautawan mu. Kuma kin ce kin yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya koshi da wannan addini. Kuma kin ce kin yarda Yesu, wato Annabi Isa, ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da ɗa, bawan Allah ne, manzon Allah ne, daga cikin manyan manzannin Allah wanda Allah ya koshi kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da yake shi na da abin mamakin da aka yi shi yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda aka yi Annabi Adam ba uwa ba uba. Kin yarda da abin da yake faɗa? Ki ce alhamdulillah, yanzu kin zama musulma, abin da ke dole akan mu ya zama dole akan ki. Za ki wanka, in kin yi wanka sai a koya miki yadda ake alwala da yadda ake sallah. Akwai sallah biyar kullum. Kuma kin wannan wanka da zaki na yau kullum, in kina da mijinki, kwanta da mijinki, dole sai an yi wannan wanka sannan a yi sallah. Akwai kuma jini da yake zuwa mata kullum wata, ana kiransa jinin haila. Wannan jinin in ya zo, mace ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba cikin azumi ne, kuma za ta kwanta da mijinta ba sai jinin ya ɗauke, ta yi wanka, sannan ta koma sallah, ta koma azumi, ta koma wajen mijinta. Kuma ana biyan azumi amma ba a biyan sallah. Menene sunan ki na da?
Christian.
Na Kristiyana. To wani suna kike so yanzu na musulmi? Khadija. Khadija ko sanan Khadija. Allah baki dukiya ki fitar zakka, kuma za mu tashi da azumi tare da ki har mu ƙara wannan wata. Allah ya baki dama kuma ki haji. Muna miki murna Khadija.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Sune annabi ke cewa akwai jama'a cikin al'ummarsa kullum su suna kan gaskiya ne, ba za su saba da gaskiya ba. Wanda zai zamar da su da wanda zai saba wasu duk ba zai cuce su ba. Su ne waliyan Allah wanda muka faɗa ɗazu. Su waliyai ba su da uniform, annabawa ne suke da uniform. To da haka dai abin da ya sa ba aiwa waliyai uniform ba, domin Allah ya ce daga girman Allah sai girman Annabi sallallahu alaihi wasallam sai girman mu'minai. Walillahi izzatu wa lirasuli wa lil mu'minin. To idan an ware waliyai an musu uniform, to su kaɗai za a riƙa girmamawa, sauran mutane ba za a girmama su ba daga cikin mu'minai. Saboda rufin asiri a samu kowa ya samu girmansa na musulunci, kowa aka gani a zamani ko shi ma shi ne, sai a zauna lafiya. Wannan shi ne Wa al'umman manzon Allah wanda suke kullum suna nan kan gaskiya, Allah ya samu daga cikin su. Wa mimman khalaqna ummatan yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Walladhina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Amma waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, ayoyinmu waɗanda suke hannun annabawa suka zama mu'jizozi, wanda ya ƙaryata su duka zai zama kafiri. Ayoyinmu wanda suke hannun waliyai magada annabawa, duk wanda ya ƙaryata su ba za a ce masa ya zama kafiri ba, amma in yana zagin su zai mutu kafiri. Domin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yana ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Musamman Shehu Tijjani yana cewa man sabbana in lam yatub mata kafiran. Duk wanda ya zage ni in bai tuba zai mutu kafiri. Kamun ya mutu sai ya faɗi kalmomin kafirci, kowa ya masa shaida kafiri ne. Saboda haka a kiyaye. Wanda zai ka zo bi ayatina, wanda su karyata ayoyinmu wajen na wajen annaba mu'jiza kenan, ko na wajen waliyyi karama kenan, ko kuma ayoyi dai gaba ki ɗaya na sama da na ƙasa da na kudu da na arewa, har kai in a jikin kama ayan Allah ne. Sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim. Duk wanda ya karyata waɗannan ayoyi, to sanastadrijuhum, irin waɗannan mutane sanastadrijuhum, da sannu za mu ba su istidraji min hasu la ya'lamun, ta yadda ba sani ba. Wato ana Hausa suna kiran abu wai akuya meme, kamar yadda ake kada tsaba, ana kiran awaki da tsaba a hankali a hankali har su je inda za a kama su a yanka. To Allah ya ce wa duk wanda ya karyata ayoyina, idan akwai sauran kwanan sai in yadda shi daɗi, in yadda shi daɗi, yana tsammanin ba komai. Kafircin aida yana cuta da ya cuce mu, ga mu da dukiyarmu, ga mu da farin jininmu, ga mu da lafiyarmu, ga mu da 'ya'ya, ga mu da girma, da abin da ake faɗa na inda gaskiya ne, ai wannan ba zai yiwu ba. Ha ko masu zagin waliyai din sai ce mai yi rabu gare mu, ga mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, abin da ake faɗa da gaskiya ne, ai da kaza bai faru. A Allah ya yi musu istidraji ne, ya yi musu istidraji wanda zai kama su. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa zalima inna akhdhahu alimun shadid. Wato inna Allaha yumhilu wa la yuhmilu. Ubangiji yakan saurarawa mutum ne yana kafirci ko yana zalunci, amma ba zai ƙyale ba. Ranan kamu in yayi zai yi kamu, zai yi masa kamu mai muni, akhdhu azizin muqtadir. Wa umli lahum inna kaydi matin.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Sanastadrijuhum, za mu yi musu istidraji ta inda ba su sani ba. Wa umli lahum, Allah ce zan ja kwanansu, ina musu kaidi, inna kaidi kamuna matinun mai ƙarfi ne, zan ja su a hankali a hankali. Inna ma numli lahum liyazdadu isma. Mu ja kwanan su ta ƙara zunubai, su ta ƙara zunubai, suna jin daɗin duniya. Ran da muka kama su sai musu mummunan kamu, kamu, kamu mai ƙarfi.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Me zai sa mutanen Makka, kafiran Makka, ba za su yi tunani ba? Sun taba ganin wani mutum mai kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma a ce wai mai hauka ne? Haka haka mai hauka yake? Da Allah ya aike shi ya ce masa anzir ashirataka al-aqrabin, ka yi gargaɗi wa danginka makusata. To sai je ya hausafa yana kira, ya bani Abdi Manafin, ya bani Abdul Muttalib, ya bani Naufal, ya bani Hashim, ya bani, haka ne, ya bani Abdul Muttalib, yana kira, ku zo, Allah ya aiko ni, ni mai gargaɗi ne, ku zo ku ji labari a wurina. To shikenan da ya fara yin haka din, sai Abu Talib sai ya zo ya ɗaga hannu yana ce masa tabban laka alihaza da autana, za ka ce mana wai yaƙi ya tinkaro mu, ba mu da samari ne ko ba mu da dukiya ne, wanda suke jin tsoron yaƙi, marasa sojoji, marasa makami da kuɗi. Shi ne Allah ya ba da amsa, tabbar da Abi Lahabin wa tabba ma gani an malu ma kasaba sai la naran zata lahabin umratun ma tun fi jida wa min Masad. To kuma sai ya sake kira kuma da dare, yana kira da daddare har gari ya waye. Shi kenan da gari ya waye ce sai kafirai suka cewa mutumin nan fa Mai hauka ne. Ba ku jin je yana ta kira da daga murya. To faɗin wannan abu dama kullum in an yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bakar magana, Allah ne yake amsawa. Idan sun faɗi magana sun ce hauka, sai Allah ce ya ba hauka ba ne, in huwa illa zikrun lil alamin. Wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. In sun ji annabi yana kira a zo abi Allah, yana kira a zo abi Allah, yana karanta Qur'ani ko yana wa'azi, yana jawo hankalin mutane, sai ce hauka ya tashi. Allah ce ba hauka ba ne, tunatarwa ne daga Allah Ubangijin talikai. A wani wuri yana cewa, wa iza qila la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaqulu a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. In an ce su faɗi la ilaha illa Allah, sai su girman kai su ki faɗa. Sai ce a inna la tariku alihatina, to wai yanzu za mu bar dodanninmu saboda maganar sha'irin mai waƙa majnunin mai hauka? Wai annabi ne suke kira haka. Subhanallah. Wa umli lahum inna kaydi matin. Awalam yatafakkaru, me yasa ba za su yi tunani ba? Ma bi sahibihim min jinna ba. Shi wannan mutumin nan nasu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba yi da wani abu mai suna hauka. In huwa illa nazirun mubin, shi dai mai gargaɗi ne mai yin bayani.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. Su duba mana, su dubi sama da ƙasa mana, su dubi ikon Allah. Awalam yanzuru, shin ba za su duba ba ne? Fi malakuti samawati wal ardi, cikin mulkin Allah mai girman nan, mai yawan nan, mai faɗin nan, mai ban tsoron nan, sama da ƙasa. Wa ma khalaqa Allahu min shay, duk abin da Allah ya halitta su duba mana, ai zai nuna musu ikon Allah da kadaituwan Allah. Wa an asa yakuna qad iktaraba ajalu, kar su sake ba, watakila ma lokacin kwana karewan kwanan su yayi, kada su zauna ba su tuba ba su koma musulunci har mutuwa ta zo ba. Idan mutuwa ta zo ba su tuba ba, to sun tafi wuta har abada kenan. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay wa an asa an yakuna qad iktaraba ajalu, watakila ma mutuwa su ta yi kusa. Wa bi hadisin ba'dahu yu'minun. To da wace magana za a yi imani da ita in ba yi imani da Alqur'ani ba? In ba yi imani da Alqur'ani ba, da wani magana za a yi imani da shi? Alqur'anin nan shine wanda littafin da ba kamar sa a cikin littattafan da suka zo daga Allah, mai yin bayanin komai da komai filla filla. Ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari ba faɗa cikin wannan Alqur'ani ba. Bata iri iri ne. Su Qur'aniyun, akwai wasu gaddawa wanda su wai sun ce Qur'ani kawai ya ishe su, ya ishe su, ba sa karanta hadisi, ba sa karanta littafai, wai Qur'ani kawai ya ishe su. To idan ba bata ba, in ka ce Qur'ani ya ishe ka, da yaya za ka yi addini babu hadisi da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ai Qur'ani da kansa ya ce bai hadisin ba'dahu yu'minun. Wai wani hadisi ne za a imani da shi bayan an yi imani da Qur'ani? Wannan magana ce daban, tunaninsu da fassarar wannan magana daban, bata ne waɗanda Allah ya batar da su. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, su mutanen Makka da sauran mutane su dubi sama mana, su dubi ikon Allah, su dubi ƙasa mana, su dubi ikon Allah, kai duk abin da Allah ya halitta su dube shi mana, su gane ikon Allah. Malakut, wato akwai malakut na luga, akwai malakut na istilahi. Malakut na luga dai wato mulku ne aka yi masa mubalaga aka ce malakutu, shi yasa aka ce malakutu, ikon Allah, mulkin Allah. To malakutu na abin nan na istilahi kuwa shine wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala yadda ya ajiye halittarsa, akwai inda halitta take da jiki da rai, da jiki da rai. In rai din ya fita, abin da ya saura ba a ce masa mutum, sai a ce masa gawa.
Ko na dabba ne ya da gawar tinkiya ko gawar wani abu. To wannan jikin da ake da shi wanda yake tare da rai ɗin nan, duk inda wannan jikunan suke, to ana kiran wurin alamun nasuti, wato wurin da yake ɗauke da jikuna, wato alamul ajsamil kasifati, wato wurin da yake komai yana ɗauke da jikinsa. To daga nan ƙasa har zuwa sama ta ɗaya, wannan wurin ana kiransa alamun nasuti. Daga an wuce sama ta ɗaya, to sai ya zama ba jiki a can, sai a shiga alamul misali, wato alamul misali, alamul anwari. Daga nan kuma har zuwa sama ta bakwai ana kiran wurin alamul malakuti din. Daga nan sai abin ya canja, a shiga alamul jabaruti, alamul jabaruti, alamul arwahil mujarradati. Abin da yake wurin wato rayuka ne ba jiki, rayuka zalla ne ba jiki. Alamul malakuti akwai jiki, amma jikin na annuri ne. Amma alamul malakuti babu jiki, alamul jabaruti babu jiki, rayuka ne zalla. A nan ne inda mala'iku suke. In ka gansu a ƙasa ma an turo su aiki ne, amma nan ne wurinsu, alamul jabaruti, alamul asrari. Daga nan sai a wuce a kai alamul lahuti, nan ko sai arwahu, rayukan annabawa ne suke wurin. Alamul asma'i was sifati, sai sifofin Allah da sunayensa suke wurin. To daga nan an wuce inda annabawan suke, can ƙololuwar wurin, sai a tadda su annabawan nan guda huɗu, a tadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine sama da su. To in an wuce wurin fa ba sauran wani abu kuma, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a ahadiyya, su sauran annaba suna wahidiyya, annaba suna wahidiyya, wa ilahukum ilahun wahid. Amma shi Annabi Muhammad shine kadai yake a ahadiyya, kusa da ahadiyatu zati, wato kusa da kunul haqqi. Daga nan shi ainihin shi kadai ne yake samun sanin Allah a ahadiyya. Saboda haka kake ji Allah yana ce qul huwallahu ahad, huwa Allahu ahad, huwa dai huwiyatu zati ne, kunhul haqqi ne. Allahu ahad nan ko shine matsayin annabi shi kadai, babu halittar da take zuwa wurin banda shi, shi kadai, ahadiyatu zati. Saboda haka ne yake cewa li waqtun ma Allah la yasqinihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da lokaci tsakanina da Allah, ba wanda ya san abin da nake ciki a wurin Allah. Komi isan mala'ika don kusanci, komi isan manzo don manzanci, bai san abin da muke ciki wani da Allah. A nan wannan shine istilahi na malakut, da istilahi na jabarut, da istilahi na lahut, da istilahi na hahut, huwiyatu zati. Wa ma khalaqa Allahu min shay wa ana san yakuna qad iqtaraba ajaluhum wa bi ayyi hadithin ba'da yu'minun. Bayan wannan alqur'ani ko wace magana zaka ji kai imani da ita, inda ya kabar alqur'ani ai ka bace.
من يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Man yudlillahu fala hadiya lahu wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Su wa'ancan jahilai da suke cewa ai daga an yi imani da alqur'ani ba wani hadisin da za a imani da shi, ai hadisi lugha ne, hadisi lugha ne, amma akwai hadisi na istilahi. Hadisin istilahi shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar, duk gaba ki da ana hada su a ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kitabu wa sunna, shi alqur'ani da sunna. Kuma duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne daga Allah. Ko bayan duk wani hawe in wa illa wahyuhi. In kai imani da na farkon alqur'ani, to dole kai imani da na biyun ma na abin da manzon Allah yake faɗa. Qul inna ma unzirukum bil wahyi, duk maganar da ya faɗa da wahayi yake faɗanta. Wa ma ataykum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum an fantahu. Duk abin da annabi ya ce ayi, dole ayi. Duk abin da annabi ya ce a bari, dole a bari. Allah ne ya bashi wannan asurati daga gare shi. Saboda haka ne wa'ancan jahilai ne suke cewa wa bi ayyi hadisin ba da yu'minuna, wai da wani hadisi zaka yi imani bayan ka karanta alqur'ani ka imani da shi? Wannan jahilci ne. May yudlillahu fala hadiya la wa nadruhum fi tughyanihim ya'mahun. Ya rasulullahi, kar kai mamaki, ya kai ma mai ji, kar kai mamaki in kaga mutum ya bata, ba wai da kansa ya bata ba ne, a haka ikon Allah ya ga dama ya bar da shi. To duk wanda Allah ya bar da shi, fala hadiya lahu, ba wanda yake iya shiryar da shi.
Domin an kama hankalinsa ne an ɗaure a wani wuri. To banda wanda ya ɗaure hankalin a wancan wurin shine Allah, ba wanda zai iya kwanto hankalin ya dawo a inda ake so. Yana can yana ɗaure. Za a ga mutum musulmi ne ɗan uwanka, komai da komai naku iri ɗaya ne, amma inda hankalinsa yake ɗaure daban, inda naka yake ɗaure daban, kowanne da inda. Domin ainihin shi nassi, ma'anan abin da Allah ya faɗa ko abin da Annabi ya faɗa shi ake kiransa nassi. To in ya zo ya wuce, to ana neman maza maza imani ya zo ya bi shi. To imani ya bi shi, duk inda imani ya gaji sai ya zauna. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Daga nan imanin kuma sai hankali ya bi shi. Idan nassi ya wuce, imani ya bi shi, hankali ya bi nassi, to sai ilimi ya zo ya bi hankali din, su tafi tare. Sannan kuma in abun ba addini ba ne, to hankalin ne zai wuce ya tafi neman abin da ake nema din. To ya tafi nema ilimin, sannan hankali ya bi shi. To duk inda ilimin ya je ya kasa, hankalin ma nan zai kasa, tunda babu imani. Saboda haka ilimomin duniya duka hankali ne yake gano su, tunda yake ba su rataya da imani ba. Kuma dukkan ilimomi na addini imani ne yake gano su, wanda yake bin nassi ɗin nan. Idan imani ya bi nassi, ya je wani wuri yana haki ya kasa, sai a dakatar da shi. Hankali in ya zo, shi ma ba zai iso inda ma imani yake ba, shi ma sai ya kasa, a dakatar da shi. Kowanne inda hankalinsa yake daure, can iliminsa yake daure. Man yudlillahu, duk wanda Allah ya bar da shi, fala hadiya lahu, ba wanda zai iya shiryar da shi. Wa nazaru, za mu bar su dai fi dughyanihim, a cikin girman kansu, ya amahuna, suna kaiwa da kawowa a ɗimoce. Duk wanda ya kafirci, abin da ya ja masa kafircin nan girman kai ne da rena wanda Allah ya naɗa, rena annabawa. Girman kai, kafaru wa kazzabu wastakbaru, za ka gansu kullum suna tafiya tare. Girman kai ya kawo kafirci, kafirci ya kawo ƙaryata ayoyin Allah, ko ƙaryata ayoyin Allah ya kawo kafirci. Ha kuma kowane abu inda girman kai ya zo akan rena bayin Allah, sai a dogara akan abin da aka sani. Wa nazaru, sai mu ba su fi dughyani, a cikin girman kansu, ya mahuna, suna kaiwa da kawowa a cikin ɗimuwa.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يسألونك يا رسول الله, mutane suna damun ka tambaya an sa'ati, tashin kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne za ta zo, yaushe za ta zo. Ainihin sa'an tashin kiyama hawa uku ne. Ranar da kowa ya mutu, ƙaramin tashin kiyamansa ya faru, domin duk abin da ake gaya masa rannan zai gani da idonsa in ya mutu. Sannan kuma tashin kiyama ran da za a tada jama'a, shi ma sa'an tashin kiyama ne. Kuma lokacin da za a kora mutane ta wurin hisabi, nan ma tashin kiyama ne. To guda uku nan su ne suka tattaru suka zama a sa'a, lokaci, lokaci. To lokacin nan saboda haka ne kake ji ai wani lokaci yayi, wato wai ya mutu kenan. To sa'an tashin kiyama da an ci as-sa'a a cikin Qur'ani ko hadisi, yawanci ana nufin tashin kiyama, mutuwa da harkokin dai lahira. Yas'alunaka, suna tambayanka, anis sa'ati, sa'an tashin kiyama yaushe za a yi ne, ayyana mursaha. Qul innama ilmuha inda rabbi, ka ce musu sanin wannan tashin kiyama lokacin da za a yi ta, Sanin wannan yana wurin Allah Ubangiji na. Ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu. Ba mai bayyana lokacin da za a yi tashin kiyama sai Allah, shi kadai ya san lokacin, shi kadai yake bayyanawa. Allah ya rufe tashin kiyama ne da ranar da mutum zai mutu, ranar da kowannen mu zai mutu. Allah ya rufe wannan ne don jin tausayin mu. Da kowa ya san ran da ɗan uwansa ko ɗansa ko matarsa ko wani masoyinsa zai mutu, to fa ya dinga ƙirga shekaru kenan, har ya kuma dinga ƙirga watanni har kwanaki. Kamun lokaci sai ya lalace, ya rame, ya rasa jin daɗi. Ko in wani ya mutu, mene amfanin rayuwata? To kana da su iri da yawa, yaushe za ka rayu a duniya ka ji daɗin aure, ka ji daɗin aihuwa, ka ji daɗin saran gona, ko ka ji daɗin aikin duniya in an san ran da za ka mutu? Amma sai aka ɓoye, kowa ya san zai mutu amma bai san ranar ba, sai aka ɓoye saboda hankali ya kwanta, a samu gudanar da sha'anin rayuwar duniya, a samu ayyukan ibada, domin ayyukan duniyan su suke ɗora mutum akan ayyukan ibada. Haka kuma tashin duniya Allah ya ɓoye ne na gaba ɗaya ɗin domin hankali ya kwanta, mutane za su san lalle za a yi tashin kiyama. A ba san yaushe ne ba, amma da sun sani sai su daina gini, su daina noma, su daina aure. Ginin me zan yi? Abin da ke tashin kiyama saura kaza. Auren me zan yi? Abin da sauran tashin kiyama saura kaza. Saran gonan me zan yi? Abin da ke duk gaba ke sai a rikice a kasa yin aikin, amma hankali a kwance za a yi tashin kiyama ba yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutane sun shimfiɗa riga suna duba suna ta yawa, a'a albarka ma sallama albarka, wuf sai tashin kiyama. Wani ya ɗauki abin da shi ya je nasara zai dasa, wuf sai tashin kiyama. Wani ya ɗauki loma zai sa a baki, wuf sai tashin kiyama. Wani duk abin da ake ciki da ana tafiyar da duniya kamar da gaske, wuf sai ga tashin kiyama ya zo a cikin fuji'a. Saboda haka Allah ya ɓoye ta. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard. Lamarin tashin kiyama ya nauyaya fis samawati a sammai wal ardi da ƙasa. Ko ana nufin idan sama'un shaqqat, ko ana nufin idan sama'un idan nujumun kadarat, ko ana nufin idan zulzilat zilzala. Ai tashin kiyama tashin hankali ne na sama da ƙasa. Rannan ne za a kekketa sammai, a zubar da taurari, a kisfe rana, a kisfe wata, a wannan ƙasa a girgije ta, ba kori ba tudu. To wannan tashin kiyama wa zai abu ne mai nauyi wa kowa da kowa, mai nauyi ne wa sama da ƙasa. La tatikumu illa bakta, ba za ta zo muku ba sai a cikin fuji'a, cikin bazata, sai kawai ga tashin kiyama yayi. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, sun dame ka, sun mai da kai kaman kai ka riga ka yi bincike ka tabbatar ga lokacinta ne. Wa inna ma ilmuha inda Allah, ka ce musu har yanzu zan gaya muku kaman da dai ilmuha inda Allah, sanin tashin kiyama da lokacinta inda Allah, wajen Allah. Ilmuha inda Allah la yujalliha li waqtiha illa hu saqulat fis samawati wal la ta'tikum illa baghta yas'alunaka annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Wato Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin surar dan Adam, ya zo fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tufafi farare masu kyau da gashinsa baki kirin. Da ya zo ya sallama, dukkan fadar manzon Allah ba wanda ya san shi wannan mutum, kuma ba shi da alamar bako ne, don bako yana da yan kaya ko a kansa ko a rataye ko a hannu, babu alamar shi bako ne, ba alamar kura ko ratayen kaya ko ɗauke da kaya. Ya musu sallama, ya zo ya jingina gwiwa ya musu kusa da gwiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ina tambaya, mal islam, me musulunci ne? Ita al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt ilayhi sabila. Ce sadakta, sadaka, gaskiya ne, gaskiya ne. Musulunci da yake tabbata tauhidinka na Allah da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sallah biyar, da yin zakka, da yin azumin watan Ramadana, da yin haji in ka samu iko. Sai wannan bako ce sadakta, sadakta. Sahabbai suka ce ajibna da yasalu wa sadiqu. Abun mamakin shi ke tambaya kuma shi ke ce gaskiyarka, gaskiyarka. Mal imanu, me imani ko ya Rasulullah? Yace al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Yace sadakta. Abin da ake kiransa imani, wato Ka tabbata a cikin zuciyarka Allah shi kadai ne ubangijin komai da kowa. Ka yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai imani da shi. Yadda kai imani da Allah da Annabi Muhammadu, kai imani da Qur'ani, to kai imani dukkan littattafai da suka zo daga Allah, kuma kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da annabawan Allah, kai imani da ranar lahira, kai imani da kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, sai ka sadaka, gaskiyarka, gaskiyarka. Kuma al-ihsanu, me ihsan? Ita al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ka bauta Allah kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kuma in baka ganin sa ma, ka tabbata dai shi na kallon ka, kamar sarkin makafi ya zo ya faɗi gaban sarki, ran kai da dai an gaishe ka sarkin makafi, an gaishe sarkin makafi. To sarkin makafi da ya tabbata yanzu sarki yana kallon sa, shi ne dai baka sarki ba, amma ya tabbata yanzu sarki yana kallon sa. To ka zama tsakaninka da Allah, ko baka ganin sa dai ka tabbata yana kallon ka, don ka san muraqaba kenan. To naji gaskiyarka, gaskiyarka. To yaushe ne za a yi tashin kiyama? Sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Maganar tashin kiyama kan kai da ka tambaye ni da ni da ka tambaya, ba wanda ya fi wani sanin yaushe za a yi tashin kiyama, al'amari ne na Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wasu ilmomi tsakaninsa da Allah. Akwai ilmomin da Allah ya ce dole ya gaya wa kowa da kowa, ya gaya musu, ya isar da aikan Allah akan wannan. Akwai ilimi wanda yake na tsakaninsa da Allah ne, sai wanda Allah ya masa izini ya faɗa waɗansu ya faɗa, wanda bai izini ba yana nan a ɓoye. To wasu malamai sun ce Annabi ya san tashin kiyama amma ba shi da izini ya faɗa wa kowa, domin irin bayanai da yake yi, in kaga kaza kaza tashin kiyama ya yi kusa, in kaga kaza kaza tashin kiyama ya kusa, in kaga kaza kaza tashin kiyama ya kusa, yana ba da labarin akan wanda ne ya sani amma ba a ba shi izinin ya faɗa wa wani ba. Yas'alunaka anna hawiyan qul innama ilmuha inda Allah walakinna aksara an-nasi la ya'lamun.
قل لا أملك لكم قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
لنفسي. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا بشير ونذير، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Ka gaya wa duniya ya Rasulullah, ka ce ni ɗin nan matsayina ni fa bawan Allah ne, Allah ne yake tasarrufi da ni, ba ni ne Allah din ba. Duk abin da nake faɗa muku nan, ni bawan Allah ne, daga Allah nake faɗin maganganu, ni bawa ne daga cikin bayin Allah mallakakke. La amliku nafsi naf'an wala darran, ba na mallakawa kaina wani alheri wanda zai amfane wanda zan jawo shi da kaina, wala darran ko abin da zai cuce ni wanda zan kore shi da kaina, ni bawa ne na Allah. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Ko ni ban san gaibu ba, da na san gaibu lastakthartu min alkhairi wa ma massani su, da na yawanta wa kaina alheri da kuma wani abu na cuta da bai shafe ni ba. In ana, ni dai nawa, illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun, ni mai gargaɗi ne ga mutanen da suka saba wa Allah abin da ya same su duniya da lahira. Wa bashirun, ni kuma yin albishir ne wa mutanen da suka yi imani da Allah abin da za su samu a duniya da abin da za su samu a lahira. Maganan gaibu, gaibu hawa biyar ne, duk Qur'ani ya faɗa mana su. Akwai gaibun da shi Allah shi kadai ya san wannan gaibun, ba wanda ya san gaibun sai shi, shi kadai, hatta manzon Allah bai sani ba. To in kaji Allah Annabi ya ce la a'lamul ghaiba, to wannan gaibun yake nufi, shine wanda yake banci huwiyatu zati, zatin Allah, inda ba wani bawan Allah da zai ko annabi ko mala'ika bai san wurin ba. Shine ayar na suratul Naml take faɗa mana, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ga yawa duniya sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kadai. To shine wannan gaibu wanda ya rata da huwiyatu zati da kunul haqqi. To daga nan sai aka komo, domin Allah ya ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Bayin Allah ba sa iya sanin komai na ilimin Allah sai abin da ya ga dama. To in ya ga dama ya sanar din sai a sani. To da ya ga dama din, wanda ya fara sanar da shi gaibu cikin halittarsa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya san gaibu da kowane halitta bai sani, komai isan mala'ika, komai isan manzo, ko Annabi Ibrahim, shi kadai ya san wannan gaibu. Ayar Ali Imran take gaya mana wannan. Ayar Ali Imrana take wada mana. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, wa ma kana Allah liyudliakum ala al-ghaibi, Allah ba zai zamo zai buɗe muku gaibu kusan gaibu ba, Allah ba zai sanar da ku gaibun sa ba. Walakin Allah, amma fa shi Allah, yajtabi, yakan zabi, min rusulihi man yasha'u, yakan zabi wani daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama. Fa aminu billahi wa rusuli, na ku dai ku imani da Allah da duk abin da Allah ya faɗa, wa rusuli, da manzanninsa, da duk abin da manzanni suka faɗa. To dai annaba dukkan su zaɓaɓɓu ne. Allah ya tsafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nasi. Ya ce za a sake zaɓen wani, kai a ganin ka wake naka zaɓa dole ka. Wa ma kana Allah liyutliyakum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Amma Allah zai zaɓa daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama ya sanar da shi gaibun da dukkan halitta ba wanda ya sani. Kaga gaibu guda biyu kenan, ya keɓanci Allah shi kadai, wannan ya keɓanci annabi shi kadai na Ali Imrana. Sannan ku akwai na annabawa, su kuma su kadai suka san wannan gaibu. Shi ko zai zo mana cikin suratul Jinni. Allah yana cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shi kadai ne masanin gaibu, ba zai sanar da kowa gaibun nan nasa ba sai dai yardaddu daga cikin manzanni, kuma dukkan manzanni yardaddu ne. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin. Gaibu na uku kenan. Gaibu na huɗu shine na siddiƙai. Siddiƙai waɗansu mutane ne waɗanda Allah ya zaɓa su, ba annabawa ba, ma duk inda annabawa suka shiga tare suke shiga da su. Ka gani Sayyidina Abubakar tun yana da shekara 19 yake tare da Annabi Muhammadu. Annabi lokacin yana da shekara 20. Suna tafi suna abokantaka tare tare har wata shekara 20 ɗin ta zo, sai Annabi ya ce Allah ya aike ni. Abubakar ya na yarda. Tun daga lokacin suke tare har suka gama rayuwar Makka, suka gama rayuwar Madina, yanzu haka suna cikin ɗaki ɗaya. Siddiƙai kenan, sakitarorin annaba, duk inda annaba suka shiga za su shiga, masu ba annabawa ba ne. To suna da abubuwa. Lokacin da Annabi Yusuf yake magana akan siddiƙanci, an tambaye shi, Yusuf, an tambaye shi maganan mafarki. Da aka tambaye shi maganan mafarki, ya ba da labarin abin da zai faru na shekara fiye da 15. Tazra'una sab'a sinina da'ba kuma hasattum fazaru fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kulun thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun yakulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma yati min ba'di dhalika amun fi yughathu an-nasu fihi ya'sirun. Wannan duka yana magana akan siddiqi ne, Yusuf ayyuhas siddiq waftina fi sab'i bakaratin siman har zuwa ƙarshe. Sannan siddiƙai suna da irin waɗannan abubuwa. Sai na Abubakar radiyallahu anhu shine babban siddiƙi a cikin wannan al'umma. Ya yi kusan mutuwa, amma ko ciwon ajali bai kama shi ba. Sai ya gaya wa ‘yarsa Ummul Mu'minina Aisha, na ba ki kwandon dabino 20, in baki sa an ɗauko ba fa har na mutu, to shi kenan ya zama kayan gado. Ku kuma gadana ma antum illa akhawaki ukhtaki, kuma gadana ku biyar ne, ‘yan uwanki guda biyu da ‘yan uwanki guda biyu maza da ‘yan uwanki guda biyu mata. Sai Ummu ta ce na san ‘yan uwana guda biyu maza, na san Abdurrahman, na san Muhammad. ‘Yar uwata kuma ɗaya na sani, ita ce Asma'u. Wace ce ta ukunta mun mata? Sai ce Habiba bintu Kharija, tana da ciki, ba za ta haihu sai bayan na mutu. Kuma in na mutu ta mata za ta haifa. Kuma ta haifi ta matar, har ma sai na Umaru ya nemi zai aure ta, abin ya gagara.
Aka dawo ya aure yar Sayyidina Ali. Kaga wannan gaibu ne daga cikin manya-manyan gaibu ma da aka ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Abu guda biyar ba wanda ya san su illa Allah. Inna la inda ilmu sa'a wa yunzilu ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kacin guda biyar ɗin nan, Abubakar yanzu ya shiga cikin ɗaya, ya yi magana a cikin fil arham, abin da yake cikin mace. Mamaki, wai likita yanzu shi ma ya san abin da mace za ta haifa, gaibu ne kuwa. To idan mun je wancan wurin za mu yi magana a kansa. To sannan sai na Umaru yana cikin huduba a masallaci, ya je aljabal jabal, ya sariya, ya sariya, ku yi wajen dutse, ku yi wajen dutse, ku yi wajen dutse. Yana huduba masallacin Juma'a. Da aka koma gida, ya amiral mu'minin, yau mun ji kana magana cikin kuma gane maganar da kake wace. A yaƙi na ne da nake ganin zai karye, na ba su shawarar yadda za su yi. Da yaƙin ya dawo ko sai suka ce ai Allah da ya taimake sai muka ji maganar ka kana ba mu shawara, daga yin bin shawarar nan sai muka samu cin nasara. Sai na Usman yana zaune, sai wani shigo ya gaishe shi, wallahi ba na son mutum ya shigo min fiskarsa duk zina zina, ba na son haka. Sai mutum ya ce a wahayin ba da Rasulillah, kai ma ana maka wahayi ne kamar annabi? Wani ce a'a, innaha firasa. Qala sallallahu alaihi wasallam, ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron ganewa mumini, shi mumini fa ina ganin abubuwa ne da ganin Allah. To irin waɗannan kaga huɗu kenan, ga na Allah shi kadai, ga na annabi shi kadai, ga na annaba su kadai, ga na siddiqai. To guda biyar wato yana zuwa ne arrahmanu allama alqur'ana khalaqal insana allamahu bayana. Wato na dukkan dan adam in Allah ya ga dama sai ya bashi wannan sanin, kowa da kowa. Kaji abubuwan mamaki dai, mutum ya zo ya ce ku tona nan za ku samu fetur, ku tona nan za ku samu gas, yau gari kaza akwai zafi, gari kaza akwai ruwa, gari kaza akwai, kuma yana guri ɗaya ne ina ba da labarin abin da zai faru a yini guda. To wannan duka gaibu ne. In ka ce ai wannan ma ilimi ne, sai mace to ilimin wane ne ya sanar da shi? Ah, kuma Allah in ya sanar da mutum ilimi a wurinsa ne ba gaibu, amma wurin mutane ai gaibu ne. Shine likita ke cewa matarka za ta haifi 'ya'ya biyu, za ta haifi namiji, za ta haifi ta mata. Kaga kamar ana ganin kamar ya gano abin da Allah ya ce gaibu ne ba a gano shi ko? To na ji idan ta haifi 'ya'ya guda biyu, yaya rayuwarsu za ta zama, shekara nawa nawa za su yi su mutu, likita ya sani? Wace sana'a za su kama, likita ya sani? Ina za su rayu, likita ya sani? Tashi har yanzu bai sani din ba ne kamar da. Saboda haka Allah yakan ba mutane abin da ya ga dama cikin iliminsa, wala shi ne min ilmihi illa bima sha'a. Amma ka ce annabi bai san gaibu ba gaba ɗaya ke shiru, wannan ridda ne. Dole ka ce gaibun da Allah ya keɓe wa kansa shine annabi Muhammadu bai sani ba. Amma akwai gaibun da ya sani kowa bai san shi ba, ko mala'iku ko annabawa. Su ko annabawa akwai gaibun da suka sani, ba wanda ya san gaibun sai su da kansu. Haka siddiƙai, haka kuma waɗanda Allah ya horewa na istidraji, yadda Allah ya ga dama. Shi Allah ba a tambayarsa don me yayi kaza. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su ina illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Iyaka na dai ni Allah ne ya aiko ni, manzonsa ne mai yin gargaɗi, mai yin albishir ko mutane.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. هو شيء الله ɗin nan mai malakutu samawati wal ardi ɗin nan shine khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku da rai guda ɗaya, shine annabi Adam. Dukkan ɗan adam na duk duniya kowane lokaci shi ɗan Adamu ne, daga Adamu aka halicce shi, tsakanin Adamu da Hawwa'u. Khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha. A jikin wannan rai guda ɗayan ne aka keto haƙarƙarin mutumin, Na hagun aka halitta masa matarsa Hawwa'u, domin saboda in aka keto wani abu na jikinsa, to abun zai zama jikinsa yana son abun, abun yana son jikinsa, dama ko jiki ɗaya ne aka raba shi biyu. Saboda haka za a samu soyayya, za a samu haɗuwan hankali, har a samu dama a haihu. Waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, domin hankalinsa ya kwanta da ita, ta ɗebe masa kewa. Falamma taghashaha, da ya kwanta da ita, wato ya yi jima'i da ita, hamalat hamlan khafifan, sai ta ɗauki ciki. Ciki lokacin nan yana cikin sauƙi. A misali lokacin kasan kwana 40 mani yake yi kamun ya zama gudan jini. To lokacin duka mace tana kaiwa tana kawowa ba komai. Sannan kwana 40 zamowansa gudan jini, sannan kwana 40 ya zama gudan nama. To wannan lokacin tana kaiwa tana kawowa. Amma fa daga an kai wajen wata 7, 8, to wahala ta zo, ciki ya riga ya yi nauyi. Falamma asqalat, lokacin da ciki yake da sauƙi ta kai ta kawo kaman ba komai, amma yayin da ciki ya yi mata nauyi, da'aw Allaha rabbahuma, Annabi Adam da Hawwa'u suka roki Allah ubangijinsu, da'aw Allaha rabbahuma la in ataytana salihan, ya Allah muna roƙonka wannan kumburin ciki da muke gani, Allah ya sa dai alheri ne, Allah ya sa mu samu dai. Su suna ganin dabbobi suna aihuwa, amma ba mutane ba da suka yadda mutane ko suna yin ciki ko suna aihuwa, amma suna ganin dabbobi suna aihuwa tunda suna tare da dabbobi. To suna jin tsoro kada dai kumburin cikin nan ya zama dai wani abu mai kama da su, kar ya zama yana kama da wata dabba. Sai Allah ya sa suka aihu kuwa, sai abin yana kama da su. Matar Annabi Adam Hawwa'u ta haifi ‘ya'ya, ta yi ciki sau 40, a wani ƙauli ta yi ciki fiye da haka, amma ƙauli mafi rinjaye ta yi ciki sau 40, ta haifi tagwaye, kowane ciki namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, har zuwa 40 ɗin. Annabi Adam dai da suka ce ai ta aihu fiye da haka, fiye ma da 100, fiye ma da 200. Da wannan ne aka ce Annabi Adam kamun ya rasu sai da ya ga ‘ya'ya da jikoki ɗan Adam da ya bari a duniya sun kai 100,000 kamun ya bar duniya. La in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. To, akwai wani hadisi da ake jawowa wanda malaman hadisi sun ce ba mai inganci ba ne, cewa tana aihuwa ‘ya'yan na mutuwa, sai shaidan ya zo ya bai matar shawara, in kin sake aihuwa ki sa ɗan Abdul Harisi zai rayu. Haris kuma shi shaidan shi ne Haris, daga cikin sunayensa ne Haris ɗin. In kin sa sunansa zai rayu. Wace ta sa sunansa sai ya rayu. Wannan hankali ba zai kama ba. Ai mun san abin da muka fito muna karantawa, fadallahuma bi ghurur, falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ga abin da shaidan ya yi musu shine dalilin talaucewansu, fitowansu gidan wahala, gidan aljanna, su sake yarda da shi har ya ba su shawara su ɗauka, ba zai yiwu ba, musamman ma Adam da yake masumi ne. To wannan dai hadisai mai yiwa ne asalin su Isra'ilanci ne, hadisin Yahudawa ne. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi, falamma asqalat da'aw Allaha rabbahuma la in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Wannan kenan iyakan magana Adam da Hawwa'u ta tsaya a nan. To daga nan ya ku mushrikai, kamar yadda kuka ji Annabi Adam da matarsa ta ɗauki ciki lafiya lau, tana kaiwa tana kawowa ba komai, sai da ciki ya girma, sai suka ji tsoro suna ce, "Allah ka ba mu ɗa na gari, Allah ka ba mu ɗa na gari, wannan abin Allah sai ya zama alheri." Ai kuma duk haka ne. Kowane mutum in matarsa ta yi ciki tana kaiwa tana kawowa yana murna, ai ta samu juna biyu, ta samu juna biyu. Da cikin ya yi nauyi, alaga wata malam, mata tana juna, ai mana addu'a Allah sauke ta lafiya. In ya gama da roƙi Allah, Allah mata tana da juna, Allah sa a sauke ta sauka lafiya. Ita ai kuma haka din ne, kuma sai matan ku sun sauka lafiya din, kun samu ƴaƴa na kirki, ku komo kuna min tsafi.
Allah ba zai ga Annabi Adam suna yi masa tsafi ba. Annabi Adam masumi ne, ba zai tsafi ba. Wannan magana Adam da Hawa ne ta kare a nan. Yanzu kuma zai ya shigo cikin mu ne, mu 'ya'yan Adamu. Bayan nasa matan ku sun yi ciki, kun roƙe ni idan in sa abin da za ku haifa ya zama na kirki mai kyau, sai ya zo mai kirki na kyau ɗin kuma ku yi min tsafi. A ta'ala Allahu amma yushrikun. Kafirai masu shirka, duk abin da suke yin shirka su haɗa wa Allah, Allah ya ɗaukaka ga barin a haɗa masa wani abu. Ay shirku na ma la yakhluqu shay'an wa yukhlaqun.
Alhamdulillah.
Ka gare ne?
Sai tambaya.
To.
A zuwa ga maulanmu, Allah ya kara maka karama da daraja. Kan Allah, mai tambaya na cewa shine ya bar garinsu ya koma wani gari aiki, sai je da iyalin shi. To a can kuma ba ranar dawowa. To idan ya dawo garin da yake zai kaman kwana 3, ya samu ya yi kasari?
A idan ya je wani gari da niyyar ya ƙaura da wannan gari ya koma wancan garin, to ko ya zo garin su ƙasar zai dinga yi in dai ba da sauran mace a gidan. Ƙasar zai dinga sai dai zai kwana 4 ko fiye da 4, nan ne zai cika sallah. Ha kuma ko da ya taso daga wancan garin zai je fatauci wani gari sai ya biyo ta garin su, to a garin ma ƙasar zai yi.
A kan kalla sai tambaya ta biyu. Mai tambaya na cewa ya dace mutum na karatun Kur'ani yana wurin sai da sana'ansa, idan an zo sai ya ajiye ya je yi sana'an ya dawo, ko kuma wani ya zo ya zo ya fira sannan kuma ya ci gaba da karatun Kur'ani, ya dace ya haka?
A ai musulmi ai ba za a raba shi da Qur'ani ba, don yana saye da sayarwa sai a raba shi da Qur'ani. Yana da riƙe da Qur'ani sai yana karatu, mai saye in ya zo ya ajiye Qur'ani su yi maganar ciniki, in mai ciniki ya tafi ya ɗauki Qur'ani sai ya karatu. Sai dai in nama yake sayarwa, wannan nama zai bata Qur'ani.
Sai mai tambaya ta uku ya ce yana so a yi masa takaitaccen bayani akan Masjidul Dirar.
Masjidul Dirari, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaura ya koma Madina, ya tadda mutane guda biyu manya manya. Ɗaya an gama shirin komai da komai za a naɗa sarkin gari. Da zuwa annabi sai aka manta, har yanzu ba tuna ba, sunansa Abdullahi ibn Ubayy. Sai ya bakin cikin zuwan manzon Allah, baya son manzon Allah, baya son zuwan manzon Allah, ko bai so, ba da iko ya bayyana, in ya bayyana za a kashe shi, sai ya zama shine shugaban munafukai. Sai ya zama yana samun jama'a, yana farauto mutane a hankali. Ɗaya kuma malamin garin ne, ana kiransa Amir, Abu Amir Ar-Rahib. Shi kuma malami ne na garin. Annabi ya zo bai imani da annabi ba, ga annabi ya zo wake ta malam, tunda malam bai imani da annabi ba. Sai zaman gari ya gagare, sai suka hada baki. Shi wannan yana yawon nema musu sojoji da makamai su zo a yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya mamaye musu garin su. Wannan ko yana shiri, yana tanadi, yana sai jama'a suka yi yawa cikin shekara 8 suka samu jama'a masu yawa. A cikin watan Rajab sai suka ba da shawara cewa shi wancan na waje ya ba da shawara, ku yi masallaci namu na kanmu saboda asirin mu kar ya tono. Sai suka gina, an kun gina ku gina mutumin nasu zai buɗe muku. To shi kenan suka gina, suka zo neman annabi ya buɗe musu masallaci, su munafukan kenan. Sai annabi ce zan yi tafiya sai dai na dawo. Ya tafiya wa Tabuka ya dawo, sai suka zo suna muna tunin magana buɗe masallacin mu. Annabi yana shirin zai je, Allah ce kul karkaje karkaje, ba masallacin mu ba ne, masjidud dirari ne. Alladhi takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. Masallaci ne aka yi don raba kan musulmi, don cutar da musulmi, don cutar da musulunci. Karka je ka buɗe shi. Har zuwa ƙarshen abin da shi ake kiransa masjidud dirari.
Sai tambaya ta gaba kan kallawo. Mai tambaya na cewa mutum ne ya laifi, sai aka kai shi kotu wanda ba ta shari'a musulunci ba, aka yanke masa hukunci, ya je shekara kamar ko 2 a kurkuku, ya dawo. Shin yana da wani sauran laifi a wurin Ubangiji tunda ba shari'a musulunci aka kai shi ba, kotun musulunci aka kai shi?
Ni ban gane abin da ka faɗa ba.
Na aka makalla cewa ya yi mutum ne ya laifi.
Wani irin laifi?
Kamar zina ko sata.
To.
Sai aka kai shi kotu wanda ba na musulunci ba.
To.
Sai aka mishi hukunci, aka sa shi shekara kamar 2 a sarka.
A tun da ba hukuncin Allah aka yi ba, hukuncin Allah aka yi na nan. Hukuncin doka ba za a ɗauke masa yanke hannu ko jifa ba. Idan ya tuba Allah ya yafe masa to.
Aka makalla sai jama'a musulmai suna roƙo ka yi ma sayyadi izini ya yi kaset na tilawan da yake yi a nan wurin zaman tafsiri. Ya yi
An masa izini, ya gaya masa yayi.
Sai za yi ma injiniya Mustapha addu'a.
Injiniya Mustapha, Allah ya masa albarka, wanda da shi da waɗanda duk suka taimaka mana, su Dan Masanin Daura, Allah ya taimake mu yadda suke taimakon mu na suturan waɗanda suke musulunta, kuma da abubuwa da suke taimaka mana, Allah ya saka musu da alheri.
Sai mutane da dama kuma kowa na kawo kukan shi na addu'a, kowa da abin da yake
Allah ya biya bukatan dukkan mai neman wani abu wurin Allah, Allah ya bashi, mai tsoron wani abu wurin Allah, Allah ya kiyaye shi.
Shi kenan, gama sai addu'a.
Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen. Amin. Saka shi wani mu da alheri. Allah ji kan musulmi maza da mata, raye da matattu, masu neman addu'ar mu Allah ya biya. Bismillahir rahmanir rahim. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu. Allah kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya gaskiya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya, Allah ba gaskiya nasara, Allah ya lalata sha'anin ƙarya. Albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
فاتحة صلاة الفاتح.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين.
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين.
سبحان ربك.
آمين.
Wannan wanda ya ce siyasa ta fi sallah, kun taɓa jin Allah ya faɗi haka ko?
Za mu tashi akan aya ta 191. Wanda zai ja mana ayan Qur'ani shine Sayyid Ali ibn Sheikh Ibrahim Usman Bauchi. Wanda zai yi fasara Maulanmu Sheikhul Islam a Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركا فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما فتعالى الله عما يشركون. Ana magana Annabi Adam ne da Hawwa, cewa Allah ya turo su duniya, ta zo da mijin ya kwanta da ita sai ta samu ciki. A cikin 'yan watanni 'yan kaɗan, a wani lokacin da cikin yake a matsayin maniyi kwana 40, gudan jini kwana 40, gudan nama kwana 40, aka yi masa rabtan kashi kwana 40. To a wannan lokaci duka tana kaiwa tana kawowa da sauƙi, babu wani nauyi, ba wahala. Wani lokacin da aka kera jinjirin ya yi nauyi, sai ya zama ya yi mata nauyi. Annabi Adam da ita duka suna ce, Allah da ya ba mu ɗa na kirki, kar ya zama mai kama da wani abu daban. Kuma sai Allah ya yarda ya ba su ɗa na kirki ɗin, ‘ya'yansu na kirki. Mun yi magana da cewa wani hadisin da aka rawaita cewa Iblis ya ce mata, ‘ya'yanki suna mutuwa, amma wannan ɗan ki sa masa suna Abdul Haris zai rayu. Wannan bai inganta ba, domin Allah ya gaya mana sun yi nadaman abubuwan da zai faru da shaidan ɗin ya ba su shawara su ci itace, abin da ya ja musu fitowa daga cikin aljanna kenan. Saboda haka ba zai yi su haɗa abokantaka da shaidan ɗin har ya zo yana ba su shawaran ga yadda za su yi, ga yadda za su yi ba. Irin waɗannan hadisan mai yiwuwa ne na Isra'ilanci ne, wato hadisan Yahudawa ne. Allah yana cewa, "Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun." Muna mamakin mutanen Makka. Shin mutum ya ɗauki abun banza, abin da ya sassaka ko abin da ya ƙera ko wani abin da ya gina, ya mai da shi wai Allah? Abun banza wanda kai ma ka fi daraja, Kana iya tafiya in wani abu ya tasa maka da buƙata, za ka yi tafiya. In bukatan gudu aka samu ma, za ka iya gudu. Za ka kama da hannayenka, za ka yi kallo da idonka, za ka ji da kunnenka. Amma ga su wannan hoto ne aka sa, ga idon amma baya gani, ga bakin amma baya magana, ga ƙafafu amma ba daman tafiya, ga hannaye ba daman yin aiki da su. Kai ma ai ka fi dodon daraja. Ya za ka mai da dodo Allahnka, abun banza wanda ba yi komai? Ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a cikin yan adam ɗin ma ba taɓa ganin mutum mai kyakkyawan halitta, mai kyakkyawan hali irinsa ba. Kamar da shi manzon Allah, yadda Allah ya bari shi manzon Allah, sai ka kasa, sai kuma ɗauki wani abun banza wai kamar da shi ma Allah gaba ɗaya don wautan kafirci. A yushrikuna, za su haɗa wa Allah ma la yakhluqu shay'an, abun banzan da ba zai yi halittan komai ba, su bar wanda halicci sama da ƙasa, mai malakutu samawati wal ardi, su bar shi zuwa wani abun banza wanda shi ma yin sa aka yi, wanda aka yi su ne wasu ka yi shi. Mutanen da Allah ya halicce su ne su ne masu halicci dodo. Ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluquna, da su da dodannin duka wanda ya halicce su shine Allah.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Abin da ya kamata, idan abu kamar da shi kamar Ubangijinka, in wani abu na neman taimako ya tashi ne, farkon wanda zai tsaya ya taimake ka. Domin muna kirari wa Allah Ubangiji wata anta walina fansurna, anta walina fansurna, anta walina fansurna alal qawmil kafirin. To wannan ba zai iya maka komai ba. La yastati'una lahum nasran, ba za su iya taimakon su da kowane irin abu ba. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansuruna, su kansu ba sa iya taimakon kansu. Shi dodon akan shafa masa zuma ne a bakinsa wani lokaci. In an shafa masa zuma a bakinsa, sai kudaje suna sauka suna shanye zuman na bakin nasa. Ba zai iya kora wa kansa kudajen da sun ce shanye masa zuma ɗin ba ma. Ba za su iya komai. In wani ya zo zai karye dodon, dodon ba zai iya kare kansa ba. In wani ya zo zai kona dodon, dodon ba zai iya kare kansa ba. To abin da ba zai iya kansa komai ba, zai iya maka komai ba, kamar da shi wai shine Allahnka don wautan kafirci. Wala yastati'una nasran wala anfusahum yansuruna. Su dodon ba za su taimaka musu ba, kuma dodon kansu ma ba sa iya taimakawa kansu.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yatba'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Ainihin mai shanu in ya wuce gaba ya kira shanunsa za su bi shi. Mai wata dabba wanda ake kiranta in ya kira ta za ta bi shi. To waɗannan su dodanni, ko ka zo gaban su ka ce kana kira, kana kira su zo, ba za su iya zuwa ko ina ba. Sawa'un alaikum ad'awtumuhum, da za su kira su, za ku kira su, su zo su bi ku yadda shanu suke bin mai kiransu, ba za su bi ku ba. Kuma in kun roƙe su, su yi muku wani abu na taimako, ba za su iya amsawa ba cewa za su taimake ku. In an sa da'autum ya zama ibada, ko kun bauta musu kun bauta abun banza, ba zai iya muku komai ba. In da'autum ya zama kira, ko kira su ba za su, ko kun kira su ba za su bi ku ba. Sawa'un daidai ne gare ku, ad'awtumuhum, ko kun bauta musu, am antum samituna, ko kun yi shiru ba ku bauta musu ba, su da abin da za su yi muku. Haka kuma in kun kira su don su bi ku ne, ko kun yi kiran ko kun shiru duk ɗaya ne, ba za su iya bin ku ba, don ba su sani ba.
فادعوهم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. Ya ku arnan Makka masu bauta dodanni, ya arnan kowace ƙasa masu bauta dodanni, har yanzu masu bautan dodo inda duk suke, da masu bautan ƙatti, ƙato shine Ubangijinka, Abun da ya saka duk shi za ka yi. Za ka je ka ƙona gidajen wani in ya saka, za ka je ka ƙona kantin wani in ya saka, za ka je ka kashe masa wani in ya saka. Idan kana so ka bauta Allah, in baya so ba za ka yi ba. In kana so, kana tsoron sabon Allah, amma in yana so ka yi sabon Allah kana yi, to wannan ya zama dodonka. Wato katti suna zama dodon mutane. To sawa'un alaikum adawtum wa antum samitun. Innal ladina tad'una min dunillahi, duk waɗanda kuke bautawa wani Allah wanda ba Allah ba, wato shirku jariyun wanda yake na arna masu bautan dodo, ko masu bautan katti, ko masu bautan mutane, duk dai wanda ka bautawa, ka bauta abun banza. Innal ladina tad'una min dunillahi, wanda kuke bautawa ku bar Allah fa, ibadun amsalukum, bayi ne kamar ku. In dodanni ne, in kattin mutane ne kuke bauta, to kun bauta bayi yan uwanku. Fad'uhum, to ku bauta musu mu gani. Falyastajibu lakum in kuntum sadiqina. Ku roƙi abin da kuke so, ku roƙa a wurin su, su amsa su ba ku bukatan ku mu gani in maganar ku gaskiya ne. Waɗannan dodanni suna da wani iko, ko ku kira su ba za su amsa ba, ko kun bauta musu ba za su biya buƙata ba. Ku kira su, ku roƙe su, ku bauta musu, su biya buƙata mu gani in kuntum sadiqina, maganar ku gaskiya ne, dodanni ne masu amfani.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم آذان يسمعون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ أولئك قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظروني. Shin wai dodannin nan da kuke bauta musu, ga su dai a tsaye akan kafafuwa guda biyu, kafafuwan an yi musu ne, kafafuwan aka sassaka musu, ko aka kera tare da su, ko aka gina tare da su. To wai suna yin tafiya da wannan kafafuwan, kaza amfanin kafa ne tafiya, suna yin tafiya da wannan kafafuwan, ga su dai a tsaye. Alahum arjulun yamshuna biha, suna da kafafuwa irin na tafiya, suna yin tafiya da kafafuwan. Am lahum aydin yabtishuna biha, ga kuma suna da hannaye. Shin hannayen na suna kama wani abu su yi aiki da shi? Amfanin hannu dai ya kama ya yi aiki. Suna kama wani abu su yi aiki su hannayen? Am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha. Ga su dai da manya manyan ido da kwalli da komai. Shin kam suna kallo da idon? In su yi kallo suna iya ganin wani abu da idon? Ba sa iyawa. Ga su da kunne, shin kam kunnen nasu yana jin wani abu? Amfanin kunne dai ya ji, ya ji alheri don ya nema, ya ji sharri don ya guje. Shi kam suna da kunnen ji? Babu. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Qul ud'u shuraka'akum, da ku arnan da dodannin naku duka, domin in manzo Allah ya tsananta zargin dodannin, ya tsananta tona asirinsu, sukan ce masa dodo fa ba kyau, in baka daina magana akan dodo ba, to dodo in ya waiwayo ka sai ka ga abin da ya same ka. Yakan ce, sai ya ce to ka ce musu ba wai dodannin ba, ku haɗu da ku da dodannin duk ku nemi yin wani abu da ku gani za ku iya. Ku rudu shuraka ku kira dodannin gaba ɗaya da ku da su duka, su makidu ne, ku yi kaidi, wato ku shirya makircin da za ku yi mini, ku gani. Wala tunzirun, kar ku dakata mini, ku shirya ku zo ku za abin da za ku yi, ba za ku iya yin komai ba.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Inna waliyyi alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. To an zo ƙarshen sura kenan, saboda an ɗauki bara'atul maktabi wal kamal. Can da farkon surar Ubangiji ya ce da ya ce alif lam mim sad kitabun unzila ilayk wala yakun fi sadrika harajun minhu Unzila min zikri ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min duni awliya. To wannan karatun waɗanda makiya waliyai jahilai suna rubuta wai ai Allah ya ce kar a bi waliyai. Ba su karanta sura sun yi nisa ba, balle su ji inda Allah yake cewa inna mutakhadhu shayatin awliya min dunillahi wa yahsibuna annahum muhtadun. Batattu sun ɗauki shaidanu sun mai da su waliyai majibintan lamarinsu, sun bar Allah, suna tsammani abin da suke yin nan shiriya ne. To daga nan aka yi ta tafiya ana faɗin auliya'ur rahmani, a faɗi auliya'ur shaidani, ga yadda waliyan shaidan suke, ga aikinsu, ga maganganunsu, ga yadda waliyan Allah suke, ga aikinsu, ga maganganunsu. To yanzu an zo ƙarshe, shugaban dukkan halitta gaba ɗaya, shugaban masoya majibinta Allah gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin kowane annabi sunansa na farko waliyin Allah, masoyin Allah, mai jibintar lamarin Allah, wanda Allah yake jibintar lamarinsa. Kowane annabi waliyi ne, kowane annabi mumini ne, kowane annabi musulmi ne. Amma musulmi musulmi ne, ba mumini ba ne sai ya hau makamin imani. Mumini kuma mumini ne, ba za a ce masa waliyi ba sai ya hau makamin walittaka. Waliyi kuma ba a ce masa annabi, a'a, sai dai annaba a zamanin annabci. Waliyai suna nan hawa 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 hawa, tun daga makamun tauba din an kai, daga nan ake so mu shiga makamin walittaka din, daga at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, to an shiga kenan. Sai an hau as-sidq wal ikhlas wat tumaninatu, an tafi kenan. Sannan a zo maqamul ihsani, al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. To daga nan an tafi kenan makamin walittakar, har mutum ya zama siddiqi, har mutum ya zama kudubi in rabarsa ya kama, har ya zama gausi. Amma shi gausi duk a kowane zamani shi kadai ne, ba a yin guda biyu, shi kadai ne, shine khalifatu anillahi, shine khalifatu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam zai karɓi magana, inna wali Allahu alladhi nazzala alkitaba, ni majibincin lamarina wanda nake jibintar lamarinsa shine Allahu, Allah ɗin nan, nazzala alkitaba, wanda sassauka da wannan littafi. A can baya Bakara mun ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Shi Allah shine majibincin lamarin dukkan mu'minai, su waliyan Allah ne, Allah shine majibincin lamarin su. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah zai fidda su daga dukkan kafirci ya sa su cikin hasken imani, ya fidda su cikin duhun jahilci ya sa su cikin hasken ilimi, ya fidda su cikin duhun hijabi ya sa su cikin hasken ma'arifa. To Allahu ɗin nan shine waliyi na, majibincin lamarina, allazi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da wannan alqur'ani, wa huwa shine yatawalla salihina. Kuma dukkan ma mutumin da ya bi hanya ta, to Allah zai zama shine waliyinsa, shi ma ya zama waliyin Allah ne, kamar yadda aka karanta da Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nuri. Duk wanda ya bi hanya ta, domin hanyar nan gaba kaɗan in an jera hanyar, ga hanyar yardan Allah, ga hanyar fishin Allah, ga aikin masu neman yardan Allah, ga aikin masu neman fishin Allah. To an kai can ƙarshen suratu Yusuf sai ka ji Allah ya ce annabi ya gaya wa duniya, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Gaya wa duniya inda aka ratson na aka nuna abubuwa masu kyau a yi su, aka nuna abubuwa masu muni a bar su. To wannan shine hanya ta, shine hanya ta. Ad'u ila Allah da nake kiran mutane zuwa ga wannan hanya. Annabi yana kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. To in an shiga hanyar Allah din sai ya sake a ce masa ud'u ila rabbika. Daga nan kuma ce to ka kira su zuwa ga Allah. Da dai ya kira zuwa ga hanyar Allah. To da sun shigo hanyar Allah sai Allah ce to ud'u ila rabbika, ka kira su zuwa ga Allah gaba ɗaya. To inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa yatawalla salihin, shine yake jibinta dukkan salihan bayin Allah.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. Wanda kuke bautawa ko wanda kuke kira min dunihi ba Allah ba, tun da yake ainihin shi Islam din hawa uku ne, akwai fala tajalu lillahi andadan.
To wannan shirku yana muƙabala da Islam, wanda yake cikin wannan shirku baya cikin Islam. Sai kuma shirku wanda yake muƙabala da iman, shine fada wanda Allah yake cewa: "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbi ahadan." Ahadan shi yana kore ahadan ne. Daga nan kuma shi na kafirci, na shirkun kafirci, shirkun jaliyun yana kore andada, shirkun khafiyun yana kore ahadan, kar a haɗa Allah kowa, kar a haɗa Allah da kowa. Sannan na hijabi ko wanda zai kore mutum hijabi haɗa shi da Allah, to yana cewa wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, kar ka haɗa wa Allah komi. Kamar yadda mai arar yake cewa: idza ataita ila salati fafarrin qalbaka min ad-dunya ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli li wajhihi. Idan ka zo za ka yi sallah, to ka raba zuciyarka da duniya da abin da yake cikin duniya, ka fuskanci Allah wanda kake wa sallah. To wai a rabu da duniya kan bai dame ni ba, na gane, amma a rabu da duk abin da yake cikin duniya shine zai dame ni. Masallacin da kake ciki yana cikin duniya, kai da kanka kana cikin duniya. An ce ka rabu da duniya da abin da yake cikin duniya. Ka rabu da wurin nomanka ko wurin aikinka ko ofisinka ko wani abu ne, duk ka rabu da su, ka zo sallah. Idza atayta salati fa farrin qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Kaga akwai masallaci, akwai ka, akwai abokan sallah, akwai liman. To duk waɗannan in kana so ka zama wasili arifi, to sai ka amsa kiran wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Ka riga ambaton Allah ubangijin ka, rabu da komi, rabuwa sai shi shi kadai. To shine wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, hawa na uku kenan. Shirkun jaliyun na kafirai masu dodo, shirkun khafiyun na masu bauta mutane masu gidansu, shirkun akhfa shi kuma wanda zai kore komi a tabbatar da Allah shi kadai. To shine ake tafiya akan sa. Yanzu zaka ji me yaya za a yi a zama waliyi din, duk da za a jero maka tun daga wannan. Wala wa in tad'u la yasma'u.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarihum yanzuruna ilayka hum la yubsirun. Wa in tad'uhum, in ka kira su, ila al-huda zuwa ga hanyar shari'a, la yasma'u, ba za su ji ba. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarihum yanzuruna ilayka hum la yubsirun. Sai ga suna kallon ka amma ba sa gani. Fassara biyu: dodanni suna kallon mutane amma ba sa gani tunda ba su da ido. Sannan a majzubai suna ganin mutane, suna gani, suna lura kamar mutane suke gani, amma ba sa ganin su. Majzubai kenan. Da kai yanzu ne kamar yubsirun. Haka kuma masu kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna duba shi amma ba sa ganin sa, kamar yadda Uwaisul Qarni ya ce. Uwaisul Qarni wani tabi'i ne wanda Allah ya buga misali da shi na abin mamaki. Allah yakan yi abin mamaki iri iri, abin mamaki iri iri. Wato dukkan halitta ba kamar annaba a daraja. Su kuma da ka ce Annabi Muhammadu, ka ce Annabi Ibrahim, Annabi Musa shine na uku. Annabi Musa shine na uku. To da farko tukuna sai mu koma kan sahabbai wanda su suka fi waliyai daraja. Nan dai Allah ya tura Khadir ya zama malamin Annabi Musa. Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi minar rusuli manya, amma sai ko Allah ya haɗa shi da shi wannan malamin ya yi karatu a wajen shi ba annabi ba ne, domin Khadir ba annabi ba ne. Da annabi ne da ba za su yi jayayya da Annabi Musa ba. Annabi baya jayayya da annabi dan uwansa, domin manufarsu ɗaya ne. Wannan yana kulawa da shari'a, wannan ma yana kulawa da shari'a. Amma wannan in dai hakika yake kulawa da ita, sai ga manufarsu ta zama daban. To sai ya zo yana karantar da shi. Kaga nan Allah ya buga misali kenan, an ɗauko wani mutum wanda ba annabi ba yana karantar da shugabannin annabawa irin su Annabi Musa. Haka kuma da aka dawo wajen sahabbai, su kuma duk abin da Allah ya halitta mai daraja bayan annabawa ba kamar sahabbai. To wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaune a fadarsa sai ce yana jin wani abu a kudu nan, wato ya ce yana jin Wani sauti a kudu nan. Sai aka ce wani sauti ne? Sai ya faɗi magana wanda nake gigita hankalin mahajubai. Ya ce Uwaisul Qarani wani mutum ne a Karan a Yaman. Wato mutum ne mai kaza, mai kaza, mai kama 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 kaza. Kai kam Umaru da Aliyu za ku gan shi a filin Arafa, za ku sa da shi a filin Arafa, shi Uwaisul Qarani. To shi kenan manzo Allah da ya wuce, Abubakar ya wuce, Umaru da ya hau khilafa, ko yaushe ya je Makka sai tambayi mutanen Yaman, mutanen Karan sun zo? Eh. Uwaisul Qarani ya zo? A ce bai zo ba. Har wata shekara aka ce ya zo. Sai na Umaru ya ce to haɗa shi da shi, da shi da sai na Ali. Sai aka ce yana can kiwon raƙuma. Aka nemo shi ya zo. Aka ce masa, suka ce wurinka muka zo. Suka dube shi yadda annabi ya faɗa ɗin nan haka ya zama, alamominsa duka haka suke. Suka ce masa wurinka muka zo, ce a gari. To sai ce wannan shine shugaban musulmin duniya a yau, shine Sayyidina Umaru, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Sayyidina Abubakar. Ni kuma ni ne surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan baffansa, sunana Ali ibn Abi Talib. Sai to Umaru kai ne, wallahi Umaru kai, wallahi Umaru kai adalci, wallahi Umaru kai gaskiya, wallahi Umaru yayi ta wa'azi. Wai malam ne zai wa Umaru wa'azi, yayi ta wa'azi har Umaru kuka yake ba, wai yana jin wa'azin malam. To Allah nan baka ji ikon Allah ba, a ɗauko mutum wanda ba sahabi ba ya sa sahabbai shugabanni a gaba yana musu wa'azi har kuka ake yi, har Umaru ya ce ya laita ummaka lam talidka. Daga nan sai suka ce to shin kam do Allah yadda annabi ya san ka ɗin nan kai kuma haka ka san shi? To duk yadda ya kwatanta mana haka muka ganka. Ya ce annabi ai ba ku taɓa ganin sa ba. Ma ra'aitu ma min rasulillah, ma ra'aitu ma min rasulillah illa zillahu. Ai duk ganin da kuka yi masa kamar mutum ne yana tafiya kurwarsa tana bin sa, to kurwar kuka gani shi hakikanin sa ba ku gan shi ba. Sai suka yi ɗaukaka ƙara wajen ƙoli, suka ce ko Ibnu Abi Quhafa ko Abubakar ma bai gani, ce ko Abubakar inuwarsa ya gani annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine a nan ayat take za wa tarihum yanzuruna ilayka hum la yubsiruna. Mutane suna kallon ka amma ba sa iya ganin ka sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah, sirrin Allah.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. To in kana so ka zama daga cikin salihai ɗin nan, bari ka ji abin da Allah ya gaya wa annabi, kai ma ka zama haka. Allah ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ya rasulullah, kowane abu ka ɗauki mai sauƙi, halin mutane ka yi haƙuri da halayensu, dukiyar mutane ka yi haƙuri da sha'anin dukiyarsu, ko menene nasu dai ka ɗauki dai sauƙi, ko mai sauƙi, ko mai sauƙi. Khudhil afwa wa mur bil urfi, kuma kai umurni da abu mai kyau, wa arid anil jahilin, ka kauda kai ga barin maganganu ko aiki ko halaye irin na jahilai. Wata ya sai na Umaru yayi bako Uyaynatu Hisnin, ya sauka wajen ɗan uwansa Harbu, ya ce ina son ka sada da sarkin musulmi, ya ce zan sada ka da shi. Da ya shiga wajensa shi Uyaynatu Hisnin sai ya ce kaga Umaru, kaga Umaru, kaga Umaru, la tudina aljazla wala takun baina bil adli, baka ba mu abu mai yawa kuma baka yi mana hukunci da adalci. Sai na Umaru sai ya fishi, ya dube shi kamar zai sa a yi masa wani abu. Sai shi ainihin Harru dan uwan nasa ya ce e ya amiral mu'minina, kaji abin da Allah ya faɗa wa annabi, khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka kauda kai ga barin jahilai da abubuwan da suke faɗa. Wannan jahili ne, abin da ya faɗa na jahilci ne. Sai na sai ya huce, domin shi na Umar duk abin da yake in ka gaya masa aya ko hadisi sai ya fasa abin da yake yi naka wanda ka gaya masa. To in kana so ka zama na Allah na annabi, ga halinka yadda za ka zama. Khuzil afwa, tsakaninka da kowane mutum sauƙi, halin sauƙi, ko menene sauƙi. Khuzil afwa wa mur bil urfi, kai umurni da kyakkyawan abu, wa arid anil jahilin, ka kauda kai ga barin jahilai in sun yi maka wani abu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa game da wannan aya, addabani rabbi wa ahsana tadibi, ni Allah Ubangiji na ya ladabtar da ni, ya kyauta min ladabi.
Shine khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Shine manzo Allah yake cewa shine makarimul akhlaqi, an ta'fu amman zalaka, an ta'fu amman zalamaka, wa tasila man qada'aka, wa tu'ti man haramaka. Yace ma'anan wannan, in mutum ya zalunce ka, ka yafe masa. In mutum ya ki zuwa wurinka, ka je wajensa. In mutum ya hana maka abinsa, kai ka bashi abinka. Wannan su ne halaye na makarimul akhlaqi. Dama annabi ya ce bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Dama Allah ya aiko ne don in cikata halayen kirki.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. وإما ينزغنك, in ko shaidan ya yi maka wani waswasi irin nasa, nazghun waswasi, fasta'iz billah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innahu, shi Allah, sami'un, yana jin abin da kake faɗa, alimun, yana sane da abin da kake aikata. Abin mamaki, shaidan in ya ga Umaru gudu yake yi, in ya ga Umaru gudu yake yi, amma yakan zo wajen annabi ya ƙoƙari zai bata masa sallah. Wata rana shaidan ya zo zai bata wa annabi sallah, ya riko wani abun wuta hakan nan, annabi ya buge shi sai abin ya faɗi, sai annabi ya kama ya ɗaure shi, shi shaidan ɗin ya ɗaure shi kam, ya ce sai na ɗaure shi a ginshiƙin masallaci, gobe sai yaran waje sun yi wasa da shi. Na yi niyyar zan yi haka, sai na tuna abin da ɗan uwana ya ce, habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Addu'an Annabi Sulaimanu, sai na sake shi na ƙyale shi. Yana gudu in ya ga Umaru, amma manzo Allah har magana ana yi. Ya zo wajen manzo Allah suna magana, yana tambayarsa wane ne fa ka fi ƙi, ya ce ai kai annabi ya fi ƙi. Haka irin wannan ne. Wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun, to idan wani abu na waswasi na taɓi irin na shaidan ya same ka kai mumini, to fasta'iz billahi, ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato a'udhu billahi minash shaitanir rajim umurni ne na Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim umurni ne na Allah. Allah ne ya umurce mu mu riƙa yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mu koma ga Allah. Allah shine maganin shaitan. In kana tsoron kada kare, kar kare ya cije ka, to kai maza maza ka koma bayan mai karen. In kana bayan mai karen ba zai iya cizon ka ba kuma. Shaidan karen Allah ne. In kana tsoron kar ya maka sharri, to maza maza ka koma wajen mai shi, shine Allah. To daga nan Allah zai kiyaye ka sharrinsa. Wai mamakin da wani suke cewa, wai wani abu Allah yakan yi wani abu mamaki, yakan hana abu dan abu, amma ba zai hana abu dan abun ba. Yace misali, Annabi Isa yana raya matattu, amma shi ma wata ran zai mutu. Ga irin waɗannan abubuwa irinsu suna faruwa iri iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine maganin shaidan. Duk wanda shaidan ya dame in ya koma wajen manzon Allah, ya huta da sharrin shaidan. Amma ga shaidan da kansa yana zuwa wajen manzon Allah, wai yana neman ya masa wani abu. Don Allah ya nuna wa shaidan gajiyawarsa. Fasta'iz billah, ka nemi tsari ga Allah, ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innahu sami'un alim. Wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innahu sami'un basir. Duk wanda kai dai ta'awizi dai neman tsari ga Allah, in ba haka ba, shi yasa duk abin da muke mu musulmi sai mun faɗi a'udhu billahi, don kada shaidan ya shiga. In za ka yi karatu ka faɗi a'udhu billahi, don kada shaidan ya shiga cikin karatun ya ɓata maka, ka zama karatun ka ba na Allah ba, na wani abu ne daban, na duniya ko na neman suna ko na wani abu. Amma in ka yi a'udhu billahi, Allah ya kawo maka da shaidan, kila sai ka samu abun ya tafi daidai. Haka in za ka ci abinci, haka in za ka, duk abin da za ka yi dai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda shaidan ya rabu da abun, don abun ya samu ya albarka, musamman in ka ce bismillahir rahmanir rahim.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Amma mutane iri biyu ne. Akwai mutanen da shi ɗan shaidan da kansa ya ce bai da iko a kansu, Allah ma ce bai da. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
Bayina na gargari, wane kai shaidan, ba za ka yi komai da su ba. Shi ma da yace la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin, sai na ɓadda yan adam duk gaba ɗaya sai dai bayinka wanda ka tsarkake su. To bayin Allah wanda Allah ya tsarkake su ɗin, innal ladina taqaw, wanda su ne almuttaquna. Dama Allah ya ce a zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, ya faɗi sifofin almuttaquna ne. To wayannan masu tsoron Allah su kam idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan mai zagowa na shaidan, shaidan ya ɗan zago wajen su, ya ɗan zago wajen su, yana neman hanyar da zai ɓadda su, tazakkaru, nan da nan sai su tuna, ah, wannan fa shaidan.